Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙunji. Babi na 26. Hankalinsu gaba ɗaya sai da ya tashi. Haka suka yi ta fama. Abdullahi na faman yi mata addu'a a cikin, Hindatu ma na tata a cikin zuma. Har Allah ya kawo sauƙi bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Wannan ranar nan kusan a haka ta yi, don haka ko aiki Abdullahi bai leƙa ba. Hasali ma masallaci kawai kan fitar da shi. Hindatu kuma tsurku biyu ya haɗe mata. Ga na tabbatar kallon Fatima da ciki, ga na lissafin kwatancin mutuwar da Abdullahi ya yi a kan Fatima, wacce sam bata damu da shi ba. Tun da Hindatu take da Abdullahi bata taɓa ganin hawayensa ba, amma a yau inda tana da buƙatar tarar hawayen ko gwangwanin madara ne sai ta samu. Wannan abu yana matuƙar ɗaure mata kai. Sai dai wannan bai hana ta haɗiye kishinta ba. Suka dinga hidimar Fatima tare har dare. Bayan isha'i lokacin da ciwon ya jima bai motsa ba. Wannan ƙoƙarin nata da kyautatawar ne ya sanya Abdullahi jarumtar barin Fatima hannun Allah lokacin da dare ya yi, don dai kar ya cika shiga haƙƙin ita Hindatu. Ya yi wa Fatima bankwana tare da bar mata ɗayan wayarsa, da zummar ko wani abu zai faru sai ta kira shi. Yana dab da ficewa daga ɗakin ya ce mata, "Biye wa shaiɗan idan ya zuga ki kiran Alhaji da wayar, don wannan laifin yana daga cikin wanda ba zan iya yafe miki ba. Zan ma dinga kai wa Ubangijina ƙararki." Ta ɗago cikin matuƙar kasalar jiki da ta zuciya tana tura wayar gefe. Cikin murya mara daɗi ta ce, "Zo ka ɗauki wayarka." Ya ɓata rai ya ce, "Ai ba don halinki na baki ba.
In don halinki ne ma Faɗima kallonki ko kallonki ina yi? Ko da yake ban sani ba ko a haɗuwar da kuka yi jiya ya baki wata wayar." Kai tsaye ya fice ba tare da ya jira cewarta ba, sai ya bar ta da ƙwalla da son faɗawa cikin tunani barkatai. Mafi ciwo a wajena shi ne uzurin da ya yi zuwa ga Hindatu, alhalin tana buƙatar kulawa, ga shi ma'abocin iya jinya wanda bata taɓa riskar irinsa a rayuwarta ba, sai take ji a ranta kamar idan yana tare da ita ciwon zai fi sauƙaƙa mata. Ta rasa daga inda wannan kishi nata ke ɓullowa. Yana shiga ya samu Hindatu ta fito wanka da walwalarta, ta tambaye shi ta yi barci? Ya girgiza kai ya ce har yanzu idonta biyu. Ta ce ina fatan ciwon bai kuma tashi ba. Ya amsa haka ne. Ta ɗan ja fasali kafin ta ɗora wata tambayar, zuciyarta cike da fargaba. Abu Turab, anya ba ciki ne da Fatima ba? Dabararsa ta fara kokawar tsaida lugudan ƙirjinsa, ya yi matuƙar juriya kafin ya yi fuska ya amsa. Wallahi ba ta taɓa yi min wannan maganar ba, me yasa kika faɗi haka? Cike da mamaki ta kaɗa kai. Ba hasashe nake ba Abu Turab, ina shakkar in Fatima ba ta da ciki. Wataƙila salon alaƙar da ke tsakaninku ne ya hana ta sanar maka. Kuma na yi mamakin da kai baka gan shi da idonka ba. Ga shi nan ya fito? Ta kwaso masa rantsuwa. Yana dariya ya dakatar da ita, ki daina saurin rantsuwa gara ki bari a tabbatar. Don haka ina barar sirri. Ki kulle bakinki a kan wannan maganar kar ki sake na ji ta a bakin wani. Ta ɗan yi kasake sannan ta ce kana ɗauka ta dai wata magulmaciya ko? Ya yi saurin girgiza kai yana duban ta kai tsaye ya ce a'a, na san ki dai da ɗan banzan surutu. Kin san kuma an ce shi zance ado ne, amma kawaici kufata ne. Sai da ta ja fasali sannan ta dube shi da kyau ta ce, wannan kashedin suke tabbatar min Fatima na da ciki, kuma ka san da shi ko in ce kun san da shi. Ban san don me kake son ka ɓoye min ba. Ya jima yana kallon ta kafin ya samu abin ce mata. In rantse miki ba mu taɓa maganar ciki da Fatima ba ki kasa gazgata ni? Ni ma ban san me yasa kike son ki fitine ni akan wannan maganar ba. Ta dinga girgiza kai fuskar tana canzawa, muryarta a sarƙe ta ce, Ba laifi ba ne don na nemi in san cewa dama ni da Sa'adiya ne ba ma haihuwa kenan. Ya dinga duban ta cike da mamaki sannan cikin tara gira ya ce, kin saka wannan hasashen naki a magwajin hankali da ilimi kuwa? Ina tantamar haka don ban sani ba ko idonki ne ya rufe. To amma ba zan hana ki hasashenki a kan batun don jin wannan maganar a wajen ko cikin gidan ta bakinki, na tabbatar miki, ita za ta sa na warware amincin da ke tsakanina da ke. Sai kawai ta zura masa ido. Bai jira cewarta ba ya kaɗa kai ya wuce banɗaki ya bar ta da hidimar bin sa da kallo. Kafin ya fita sallar asuba sai da ya shiga ɗakin Fatima don tabbatar da lafiyarta, sai ya same ta tana bacci mai nuna ƙoshin lafiya. Ya jima yana kallon ta sannan ya farkar da ita. Yaya jikin? Ya tambaye ta bayan ta farka. Ta sa masa ido kawai, mamaki da shakkarsa take. Ya buɗe ƙwanji da kyau yana kulawa da ita. Amma fuskarsa ba ta fasa nuna yana fushi da ita ko da yake zargin da yake mata adalcinsa ne ma kawai ke sa shi ƙular da ita wai wajen Alhaji ta je. Ita da kanta tana ganin abin tir a zargin, duk kuwa da wani ɓangaren zuciyarta na ganin tsabar iya mulkinsa ne ke son nuna mata fin ƙarfi wajen raba ta da Alhaji.
Ba tare da yana da wannan damar ba. Cikin sanyin muryar wanda ya ji jiki a cuta ta ce, "Alhamdulillahi." Ya ci gaba da bin ta da kallo, fuskarsa babu walwala. "Ciwon cikin ya kuma tashi?" Ta girgiza kai kawai. Ya ƙara duban ta a kaikaice cikin tara gira ya ce, "Amma ina ganin har yanzu akwai matsala daga shi nan a kumbure." Cikin ɗarɗar ta ƙara jan bargo tana rufe jikinta. Sannan ta juya masa baya, shi ma ya fara ja da baya yana haɗiye dariyarsa ya ce, "A'a, ki tashi ki yi sallah. In dai bai sace ba nan da gobe dole mu je asibiti. Ban san abin da ya ba ki kika ci ba yake neman kashe min ke. An gama da ciwo ga kumburi, kuma a haka kike masa kallon masoyi." Ko motsi ba ta yi ba bare alamar za ta tanka. Don ta ɗan fahimci shi idan yana cikin fushi ba ya son yana magana ana mayarwa. Tana jin sa har ya gama zungure-zunguren rigimarsa ya fice, bai ƙara waiwayar ta ba. Sai 9 saura ya shigo mata da take away ya fara haɗa mata ruwan wanka. Babu walwala tare da shi ya yi mata umarnin ta je ta yi kafin ta fito ya gyara ɗakunan tsaf ya baza musu ƙamshi. Ta fito ta same shi yana dube-dube a wayar da ya bar mata, fuskar nan tasa a murtuke. Ta dinga satar kallonsa har ta kai ga tankawa, cikin ɗarɗar ɗin ƙirji. "Ko taɓawa ban yi ba." Sai ko juyo ya dube ta ba tare da ya tanka ba, ya zura abarsa a aljihu kawai. Sannan ya janyo mata stool ya ajiye gaban miro har da buɗe mata mayukan da ya fahimci ta fi mu'amala da su. Sannan ya koma gado ya zauna ya jingina da allonsa. Sai ta share miro ɗin ta nufi can ƙarshen gadon. Ta zauna ta juya masa baya. Ya ɗan bi ta da kallo amma sai ya ƙi tankawa. Ya tashi ya kwashi mayukan da ƙaramin ƙurar kayan kwalliyarta ya ja ya kai gabanta, har da kai mata footstool. Sannan ya koma mazauninsa, ya kuma zama. Ya dinga komai cikin kasala saboda ciwon jiki da damuwa a rai. Idanuwansa a kanta tunda ba ta kallonsa. Tausayinta na damunsa a rai. Yana jin ba don yana son nuna mata ƙurenta ba, nan ma sai kawai ya shafa mata. Yana ta duban agogo saboda lokacinsa da ke tafiya. Amma haka ya haƙura ya share ta har ta gama lalacinta ya fito mata da kayan sawa. Sannan ya mayar da kayan kwalliyar. Ta shirya ɗan kan sofa ta kishingiɗa, ya fita ya kawo mata abinci, ya zauna kusa da ita, da magungunanta a gabansa da ruwa da tambulan a hannunsa. Ta fara karyawa cikin ƙwalla, gaba ɗaya rayuwar ta yi mata zafi, ta rasa gane wannan masifa. In dai Abdullahi na mata fushi sai ta rasa inda za ta soma ranta, gaba ɗaya sai ta ji ƙuncin duniyar nan ya ishe ta. Abin takaici ma abin da yake zarginta da shi ba ta aikata ba, kuma abin da ta aikata ɗin ba ta yi nasara ba, don ta haƙaƙe likita yaudarar ta kawai ya yi, bai zubar da cikin nan ba. To ina mafita kenan? Sai ta zaɓi farawa da maganin wannan fushin nasa da ke ƙuntata mata zuciya, ba tare da ya kamata ya ƙuntata mata ɗin ba. Bayan ya ba ta magungunan ta sha tana miƙa masa tambulan ɗin bakinta na rawa ta ce, "Abdul, wallahi shekaran jiya ba wajen Alhaji na je ba." Ya kwashi sakanni masu dama kafin ya tanka a taƙaice, "Ina kika je?" Ta ɗan yi wurwur tana neman inda za ta ce, kamar ta ce kasuwa sai ta tuna kishinsa, ta ce gidansu ya kira ya tambaye su. Kawu, sai ta samu kanta da kaɗa kai kawai ta ce asibiti na je. Ya bi ta da kallo ya ce kika yi me? Sai ta ji tambayar kamar ta gayya ko ta sanin abin da ta je yi asibiti, don haka ta kasa amsawa. Ya ƙara duban ta da kyau ya ce idan ba ki bani amsa ba zan ɗauka akwai wata 'yar ɓirin-ɓirin da kike min. In ba ki sani ba ki sani, ina zargin akwai ɗana ko 'yata a cikinki. In dai asibiti kika je to ina zargin kin soma salwantar min da ciki, wanda shi ne abu na ƙarshe da za ki yi min ki cuce ni, shi ne kuma zai iya sa ni jarumtar rintsa ido na yi miki rashin mutuncin da zan yi shakkar yi wa wanda na fi ki a filin duniyar nan, a matsayinki na wacce na fi ƙauna a cikinta. Sai dai kar ki yi zaton rashin mutuncin shi ne saki, har in mutu ba zan sake ki ba, sai dai ke ma ba za ki ji daɗin zama da ni ba Fatima. Ta rintsa ido sannan ta buɗe su da ɓullowar hawaye tana cikin tsaka mai wuya kenan. In cikin ya zube ko bai zube ba, duk babu sauƙi. Ashe Abdul ya ranko ta, in ta zubar da cikinsa ta shiga uƙubar fushinsa, tunda ya ce babu saki. In kuma ta zauna da cikin nasa ƙila har abada Alhaji ya tsere mata. Ta fara ɗauke ƙwallarta sannan ta dube shi ta ce, "Ni ba ni da wani ciki Abdul, har yaushe na san ka da zan yi ciki da kai? Don Allah ka saurara min ni ba na son tashin hankali. In dai fita ce ba zan kuma fita ba har ranar mutuwar tawa kamar yacce ka zaɓa min. Shi kenan, sai dai ba zan kasa Tunatar maka cutar da ka yi min ta zama da ni ba tare da son raina ba. Ta kare da kuka, amma sai ya haɗiye tausayin nata da ƙaunar tata da ke bijiro masa ya kawar da kai ya ce, "Ni yanzu ta cikina da ke gare ki nake yi, ba maganar fita da zaman gida ba. Fita dai ba kin riga kin yi ba, kin kuma ƙi sanar da ni inda kika je, da abin da kika je yi. Kin fita cikina yana cikin ƙoshin lafiya, kin dawo min da shi a wahale. Kina neman jaza min mummunar asarar da ban taɓa irinta ba, don tsabar son zuciya irin naku. Na rantse miki da Allah Fatima, idan wani abu ya samu cikina sai na wulaƙanta ki, kuma sai na haɗa danginki na sanar da su abin da kika yi min." Ta tare shi cikin masifa. "Malam, wai a ruwa zan sha cikin ne? Na faɗa maka ba ni da shi." Shi ma ya taso mata da faɗa. "Ta yaya zan gasgata bakinki da ya saba ƙarya? Zan gamsu kawai idan na ɗauke ki na kai ki asibiti aka tabbatar min. Kar ki ɗauke ni wani soko kin ji? Ina sa wa abin da nake so ido fiye da yacce kike tsammanin duk wani motsinki a idona yake Fatima. Saboda haka ki shiga hankalinki." Ya miƙe ya kwashe kayan gabanta ransa a ɓace ya fice yana ji tana rusar kuka. Ina mafita? Sai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Haƙiƙa tana cikin tashin hankali. Allah ya jarabce ta. Haka ta yi kukanta ya ishe ta har ta share hawayenta ta goge fuska. Lokacin da ta jiyo sallamar Hindatu. Ta gyara fuskar ta miƙe ta fito falon. Da walwala a fuskarta ta yi mata tayin zama suka gaisa. Ta yi mata sannu da jiki. Suka ɗan taɓa hira game da ciwon Fatima, ta yi mata godiyar ɗawainiya har suka shiga wasu hirarrakin. Ƙarfe 11 daidai sai ga Laila ta same su tare da Hindatu. Suka gaisa sannan ta yi musu sallama ta fice. "Wannan 'yar maƙota ce?" Fatima ta yi dariya ta ce, "Matar mai gidan nan ce." Laila ta zabga wa ƙofa harara sannan ta ƙarasa ragowar a kan Fatima. Cikin kaushin murya ta ce, "Kin bayar da mata wallahi, da mugun sauƙi tunda ba maza na bayar ba. Fiye mayar da allura garma wallahi. Gane wata matsalar danna wata take yi." Laila ta gyara zama ta ce, "Wani abu ya faru ne?" Nan Fatima ta kwashe mata dukkan labari tun daga ranar da suka dawo har zuwa jiya da yau cikin bayyana takaici da damuwa, tare da nuna ƙaƙa-ni-ƙayi. Amma tana saka aya sai Laila ta saki tsaki ta ɗora da cewa, "Na faɗa miki tuni akwai sakacin wajen cin kashin da mutumin nan ke miki. Shi ɗin banza da za ki bar shi ya nemi gadar miki da hawan jini, don tsabar wulaƙantar da kai har da wani faɗa masa ba wajen Alhaji kika je ba. Ba kya barin sa ya tafi a haka, in ya ji haushi ba sai ya sake ki ba. Idan ni ce ma ba sai na ce masa cikin na Alhaji ba ne, tunda dama shi bakararre ne." A sanyaye Fatima ta dakatar da ita da hannu amma ta kasa cewa komai. Laila ta buɗe jakarta ta fito mata da wayarta BlackBerry sabuwa tana cewa, "Sai ki tashi ki shirya mu koma wa likita. Ga waya in ji Alhaji akwai layin Glo a ciki." Abdullahi ya alƙawaranta wa kansa duk rantsin aiki sai ya rinƙa saurara masa ya waiwayi gidansa don ɗora ido a kan Fatima. Kuma daga yau ya fara. Laila ba ta jima da shigowa ba ya shigo gidan. Da Hindatu ta nemi ba'asi sai ya ce mata takardu ya manta. Cikin dabara ya ce mata, "Fatima ta fito ne?" Ba tare da ba wa maganarsa muhimmanci ba ta ce, "A'a." Ya kuma duban ta a natse ya ce, "Amma dai baƙi ta yi ko?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "I, ta yi baƙuwa kam, na ganta lokacin da na je dubo ta." Cikin bugun zuciya ya ce, "Ko Laila ce?" Ta kaɗa kai ta ce, "Ita ce." Ya tilasta wa kansa jarumtar haɗiye rikitarsa gaban Hindatu ya wuce yana cewa, "A bari na ganta." Ya yi sallama falon. Amma a cikin tsoro da razana suka bayyana ƙarara a fuskar Fatima mai riƙe da waya a hannu. Wayar da gaba ɗaya hankali da idanuwan Abdullahi ke kanta. Sai Laila ta saki baki tana kallon Fatima wacce kamar a ce ƙyar ta zura a guje. Sannan ta juya ta kalli Abdullahi wanda ya dogare a bayan kujera fuskarsa babu annuri sam. Cikin sakanni ta yi nazarin da tamkar da jikinsa bai kamata a ce yana da kwarjini ba, amma ita kanta ya cika mata ido, sai ta ji gaba ɗaya ta ruɗe. Ta fara gaishe shi a rikice, shi kuma ya amsa idonsa a kan Fatima. Ta yi saurin kawar da kai tana haɗiye rikitarta. Ta yi ƙoƙarin kyautata muryarsa. Cikin tsare gida ya ce, "Fatima, wannan wayar fa?" Ta dubi wayar ta dube shi. Bakinta ya hau rawa ta kasa kuma fitar da sauti. Ya ƙara murtuke fuska. Lokacin da ya ƙarasa gabanta ya miƙa mata hannu. "Ba ni." Bakinta ya hau rawa ta miƙe ta ɓoye wayar a baya tana cewa, "Yaya za a yi na baka? Ni ba tawa ba ce, ka ga mai ita." Ya gyara murya ya ce, "Ai ina sani ko laifi ne don kin bani na gani?" Ta yi ƙarfin halin amsawa, "Ni ma ba laifi ba ne don na hana ka." Ya tari numfashinta cikin ɓacin rai.
Ban faɗi haka don ina gudun na yi miki laifi ba, musamman da yake zan iya murɗe hannunki na ƙwata. Saboda haka tun ina mutunta ki ki ba ni. Bai ma jira cewar tata ba ya kamo ta ya murɗe ya ƙwace wayar ya zaro ta daga kwali. Ya tarwatsa ta a bango ya kuma bin ta ya ƙarasa sannan ya juyo gare su da kowacce ta shiga taitayinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.